Kun san ka'ida shine mace ba ta fita daga idda sai ta yi mai jini uku, sannan take fita daga idda idan an sake ta. To idan tana wani yanayi da ba zai ba ta dama ta yi jini ba, to hakan nan dai za ta haƙura ta zauna har sai lokacin da ta yi jini. Kamar misali an sake ta tana jego, tana shayarwa. To da yawa mata idan suna shayarwa, ko mafi yawan mata in suna shayarwa ba sa jini. To ba za ta ce a ai ita inda ba shayarwa kowane wata take jini ba, saboda haka yanzu za ta yi lissafin wata-wata. A'a, ba ta daga zawatul ashhur, ba ta cikin ma'abauta watanni. Ita yanzu wannan jinin shine za ta yi ta yaran da jini zai zo mata. In za ta zauna shekara 2 a wannan halin har sai jini ya zo mata. Idan san take yi gaggawa take, to sai dai ta haƙura da shayarwar ta ba wa wata, don ita ta samu jini ya zo mata. An gane? Amma in ba haka ba tana nan. To kaga a wannan babu ma na idda irin kuskuren da ake yana da yawa. Ana kuskure sosai. Wallahi karka ce zancen wasa, akwai wacce ma har sai bayan ta yi aure idan magana ta kama shine za ta gaya maka lokacin da aka sake ta tana shayarwa wata 3 kawai ta. Kun san ya shahara fa, ya shahara a bakunan mutane cewa ai idda wata 3 ne. So da kawai aka saki mace ita ba ruwanta ma da wani maganar wai jini, a kawai an ce musu kawai idda wata 3 ne. In ta yi wata 3 kawai ta gama idda, shikenan sai ta kama hira da samari, ta yi aurenta ba abin da ya dame ta. To wata har sai bayan ta yi aure idan magana ta kama ne aka ce mata ai dan kina shayarwa jini baya zuwa miki, to ba dalili ne ki ce ai kawai in kin lissafa wata 3 shikenan ba, a'a, sai ran da jini ya zo an yi jini ɗaya ɗaya har 3. Sannan idan wani magani kika sha na planning yasa jini baya zuwa miki, kuma sai aka sake ki, kin ga yanzu zaki fuskanci mai idda, ga kuma yanzu ke kin yi planning jini baya zuwa miki, kila sai kin yi shekara 2 ko wani abu makamancin haka jini bai zo ba, yaya zaki lissafin watanni zaki? A'a, sai ran da kika yi jini 3. Sai ran da kika yi jini 3. To wannan babin jama'a yana cikin babubbukan da ake kwaba sosai a cikinsu. Da yawa yanzu kawai saboda ta yi fulanin jini baya zuwa, ta ni na san duk wata da nake jini na, saboda kawai in ta yi wata 3 kawai shikenan ta gama idda, shikenan haka je ta yi aurenta. Sai wata ran ne in tana jin karatu, in ta ji kuma shikenan ta kama salati ta riƙe baki, to ai ni kaza na yaya zan yi? To wannan kuma yana cikin kurakuran da mutane suke yi. Wato wai mutum maimakon kafin yayi ya je yayi fatawa sai ya ɗauka cewa kawai ya sani, shikenan kawai sai abin da ya ga dama, sai daga baya kuma ya zo ya rasa yadda zai. Saboda haka kamar yadda mai ahalar ya ce ɗin nan, wa yas'alal ulama, ya tambayi malamai, wallahi dole ne. Da kaga abu kana raba ɗaya biyu ka shiga iskali, ka je ka yi tambaya, kar ka yi da ka, kar ka yi da ka. To wannan babin wato ana kurakurai sosai. Duk wani almajiri iri na wanda yake sauraron fatawowi daga mutane, zaka ga cewa ana yawan fatawa akan wannan. Kuma inda yanzu zaka tara mata da yawa ko a makaranta aji in kana koyar da su, da zaka tambaye su yaya inda su maka bayani, da yawa kawai ce ma za su yi ba an ce wata 3 bane, kawai haka za su gaya maka, ba an ce wata 3 bane. Wata kuma ta san jini 3 ne, amma a tunaninta in wani abu ya hana jinin zuwa, ai kawai wata 3 za a yi, shine kawai iya abin da take yi wa kanta fatawa da shi. To saboda haka wannan babin ana kurakurai.